الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yana cewa: "Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Allah yana cewa, Allah yana rantsuwa da zamani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce innal insana, haƙiƙa ɗan dangi na ɗan adam, lafi khusrin, na cikin hasara. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, face waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Abu na biyu kenan. Wa tawasau bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabr, sannan suka yi wa juna wasiya da haƙuri. Na farko bara mu ɗauki na ƙarshen, ko in ce abin da zan yi magana akai, bara mu ɗauki na ƙarshen, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai mutane suna cikin hasara sai sun aikata waɗancan abubuwan guda huɗu. To saboda haka waɗannan guda biyun nake so in yi wa kaina da waɗansu cikin mutanen da suke goyon bayan Malam Isa Aliyu Pantami in musu nasiha da waɗannan abubuwan na ƙarshe. In na ce abubuwa na ƙarshe shine watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, wasiya da gaskiya, wasiya kuma da haƙuri. Na farko mu tafi kan wasiya da gaskiya. Akwai waɗansu abubuwa da su waɗannan bayan Allah suka ɗauko suke nunawa a social media cewa ayyuka guda 244 ko 200 da wani abu, ina jin dai makamancin irin waɗannan, ma'ana waɗansu ayyuka waɗanda suka ce shi ɗan takararsu ya aikata su, ko in ce ya yi su a garin Gombe da kewaye da ƙauyukan cikin garin Gombe. Suka ce lokacin da yana aiki a NITDA da kuma lokacin da yake aiki a matsayin minista na harkan sadarwa. To ko shakka babu, kai tsaye waɗannan mutane, abin da yasa na ce zan musu wasiya, ko in ce zan musu nasiha, lallai wannan ya bayyana ƙarara ɗan takararku, ko in ce ɗan takararsu, bayi da kwalitin da ya kamata a bashi ƙuri'a na ya zo ya jagoranci al'ummar Gombe don ya zama gwamna. Ɗan takararsu bai da wannan, ɗan takararku bai da wannan capacity ɗin. Abin da yasa na faɗi haka, wanda aka ɗauki minista ko NITDA, wanda wannan hukumar ƙarƙashin federal government take, ba ƙarƙashin state government ba. Haka minista ƙarƙashin state government, ƙarƙashin federal government office ɗin minista yake, ba ƙarƙashin federal government ba. Ana so kai wa garinka aiki, ba laifi bane ba, amma in aka ɗauki minista aka baka gaba ɗaya 36 and Abuja na states ɗin Najeriya gaba ɗaya na ƙarƙashin office naka ne. Duk wani abu da ya shafi abin da aka ɗora ka akai a cikin wannan ƙarƙashin wannan office ɗin, gaba ɗaya kowace state tana da haƙƙi a kanka. Abin da nake nufi, lokacin da shi Malam Pantami ya riƙe NITDA, dukkanin state na Najeriya suna da haƙƙi kan wannan office ɗin. Haka lokacin da ya minista na sadarwa, kowane state a Najeriya yana da haƙƙi a kansa. To sai na ga abin mamaki, maimakon idan za ta tabbata cewa lallai ɗan takararsu adali ne da gaske, su faɗi abin da ya yi a duka jihohin Najeriya, su ce lokacin da aka yi masa DG a NITDA ko kuma aka yi masa minista a ɓangaren ma'aikatar sadarwa, su ce to ga ƙoƙarin da ya yi a Najeriya baki ɗaya. Wannan shi zai bayu duk mutumin da aka haska masa wannan ayyukan, kuma wataƙila ɗan garin da aka ce an yi aikin ne a wuri kaza da wuri kaza, shi zai bayu da cewa mutane su tabbatar da cewa wannan mutum ne wanda yake ya sauke nauyin da aka ɗora masa ta fuskar ayyukan da ku a yanzu kuke ce ya yi aiki guda 240 da wani abu ko wani abu mai kama da haka a Gombe. Ai idan ya zama na cewa Waɗannan ayyukan da waɗannan mutanen da ku kuka nuna cewa shine abin da malam ya, kamar yadda ku kuka faɗa da kanku, kuka lissafo adadinsu. To in dai haka ne, kamar yadda na faɗa, to ya kamata ya yi haƙuri da kujerar gwamna domin bai cancance ta ba. Abin da ya sa na ce haka, idan aka ba shi kujerar gwamna, son kai zai yi, son kai zai. Me nake nufi da son kai zai shine, in ba sa'a ba zai ware, ba mamaki iya local government ɗinsu ne kawai inda ya fito ya musu aiki. Sauran kuma local government na garin Bauchi, na garin Gombe, sauran kuma sai dai kurin su ci gaba da azumi irin na siyasa da aka saba. Idan kuka zaɓi wanda kuka yi zaɓen tumun dare, sai ya zama na cewa da kun sani. To saboda haka shi yasa sai na ga cewa lallai in ja hankalin waɗannan mutane. Ba ma son aje har sai ranar da za a kaɗa ƙuri'a, zaɓe na gama gari, zaɓe na ƙarshe, ya zama da cewa kun faɗi ba nauyi, kun tunkuyi ƙasa, kun ɓata kuɗinku. Mutane a irin waɗannan maganganun naku da kuke suna ƙarasa gano idan ɗan takararku ya zama gwamna ba adalci zai musu ba. Domin abin da ya kamata ku yi shine duka state state da yake a Najeriya, ɗan takararku da kuke tallata a yanzu ya nuna, ku nuna abin da yi. Idan kuka nuna abin da yi, to kun ga wannan shine za a ce eh, gaskiya ya cancanta a bashi Gombe ya riki. Amma mutumin da aka bashi office ɗin da ya kamata gaba ɗaya state 36 ya zama sun mori irin waɗannan ayyukan da kuke nunawa, sai ya zama na cewa jawo iya jihar sa ne kawai. To kun ga wannan shine iya ƙarshen son kai, wannan shine iya ƙarshen tariyar baya, wanda kuma ba haka ya kamata abin ya zama ba. Saboda haka da wannan shi yasa na ce zan zaɓi, na zaɓi ne muku nasiya na cewa na farko ku yadda ku gamsu, ko shakka babu ɗan takararku ya gaza, ya kasa, kuma ba zai iya ba. Domin abubuwan da kuke tallatawa a yanzu a matsayin su ne quality nasa, ba shi da wannan quality, ba quality ba ne na wanda za a ɗauki kujerar gwamna ko na wanda za a yadda a dankawa wa mutum amana na jiha ga baki ɗaya. A'a, shi yasa tun kwanaki na ba da shawara, na baku shawara, na ce ku ba shawarce shi ya zo ya yi haƙuri, wataƙila su daidaita da wani daga cikin wani ɗan takarar kujerar sanata a constituency nasa. Saboda haka idan suka sasanta, wancan ya janye ya bar masa, shi ya tsaya a matsayin sanata. Shine ita ce kujerar da ta daidai da shi, ita ce kujerar da wataƙila muke ganin idan ya fara ta nan gurin zai iya gane girman menene nauyin da jiha take ko kuma meye nauyin da al'ummar jiha suke a kansa. Amma in ya zama da cewa mutumin da kamar yadda kuka faɗa aka ba shi minista, aka ba shi DG na wata ma'aikatar da ƙarƙashin federal government ne, ya iya tattare aikin da ya yi a faɗar kuma, don wannan aikin ma da kuka faɗa aiki ne wanda bincike ne zai tabbatar da abin da kuka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Domin kurin da mutum ya zo ya faɗi labari a Alƙur'ani, ba a yarda da abin da ka zo ka faɗa sai in bincike ya tabbatar. Haka Allah ya faɗa: in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Saboda haka yanzu wannan labarin da kuka kawo na wayannan ayyukan, ni na kaddara ma na kyautata muku zato yayi din ne, amma ka'ida a mahanga ta shari'ar musulunci ba ma bai kamata a yadda da wannan ayyukan ba sai an bincika, an tabbatar da yin su, sannan tukunna a yadda. Amma in ba haka babu wanda zai yadda da wannan. Saboda haka da wannan muke shawartar ku, lalle ku shawarci dan takarar ku ga abin da ya kamata yayi, yayi haƙuri ya janye takararsa tun kafin lokacin da za a kada ƙuri'a, kar ya faɗuwar baƙar tasa. Kuma waɗannan ayyukan da aka zo aka ce an yi su, ya kamata waɗannan ayyukan dan takarar ku ya zama ya yi su ne a jihohi 36. In kuma ya yi, muna son ku fito mana da su.